To a cikin wannan maganar Malam At-Tarabulusi ya ce, na farko, ihtijajin Maliku bi amali ahli Madina, kafa hujjar da al-Imam Malik ya da amalu ahli Madina, ya yi shi ne la li anna sunnata hiya al-amal, ba wai saboda sunna ita ce aiki ba. Ma'ana in an ce sunna, ma'anarsa aikin da aka ruwaito dawwamamme da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tafiya a kansa, ba shi ba ne. Amma shi ya fahimci tunda dai ga jikokin sahabbai a Madina, to abin da aka gansu a kai ya kamata a girmama shi, a karɓe shi. Abin da ra'ayin Maliki ke tafiya kenan a kai, ma'ana ruwayar su a fifita ta akan wasu riwayoyi ɗin, kamar yadda ya ambata a abin nan a hadithul ahad a cikin wannan tattaunawa. Yace kama ira al-Alwani, bal amma al-Imam Malik ya yi wannan ne li'annahu bi masabati riwayati alfin an alfin, yana ganin riwayar mutanen Madina kamar riwayar mutum 1000 ne daga mutum 1000. Ya fifita ta saboda wani i'tibari, ba saboda wani abu ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, anna jumhural ulama, mafi yawan malamai, jumhurin malamai, khalafu Malikan, sun saba da Imam Maliku fi hujjiyati ahli Madinati, amali ahli Madina, wajen kafa hujja da abin da ake kira amalu ahli Madinati. In ba ku manta ba, mun yi magana akan wannan. Yawwa, kuma akwai yan wannan kwanakin akwai dan uwa Malam Bashir Nuhu a Kaduna, ya zauna ya bibiyi shubuhohin Dr. Ahmad Gumi akan wannan abu, musamman abin da ya shafi amalu ahli Madina. Ya yi masa martani mai kyau da ya dace ɗaliban ilimi za su amfana da wannan, ba sai an nanata wani zance a kai ba. Amma nan zancenmu akan me maganar cewa sunna, in aka ce sunna to ita ce me aiki, ma'ana abin da aka ruwaito na sunna aikatacciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai, banda aqwal, banda ayyukan da bai dawwama a kansu ba, banda kuma a taqrirat. An fahimci wannan?